Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.
صلوا وسلموا وبارك على محمد يا رب.
لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل في تحقيق القول في إكفار المتأولين.
Wannan fasal yana magana ne a cikin tantance magana fi ikifaril muta'awwilina, cikin kafarta masu tawili wanda suke zuwa da magana kuma ta zo da ishkali rikici, sai su yi mata tawili, to wajen kafarta su ko rashi.
قد ذكرنا مذاهب السلف في إكفار أصحاب البدع والأهواء المتأولين.
Yawa ya ce zakarna mazahibar salafi, mun an ambaci tafarkun magabata cikin hukuncin kafarta ashabil bida'i, ma'abota bid'a, wal ahwa'i, da san zuciya, almutaawwilina, wanda suke tawili su fassara abin da suka faɗa da wata hujja.
ممن قال قولا يؤديه مساقه إلى كفر.
Uhu ila kufurin, daga cikin wanda ya faɗi magana yu'addihi masaquhu, wato masaquhu, wato matafiyar maganar in aka bi ta za ta kai shi zuwa kafirci.
هو إذا وقف عليه لا يقول بما يؤديه قوله إليه.
Eh, yu'addihi qawluhu. Yau sai ce huwa iza wuqifa, a nan ba tsayawa bace, iza duli'a, in aka hango aka gano abin da yake kai, to la yaqulu bima yu'addihi qawluhu, ba zai dai faɗi abin da faɗinsa zai kai shi ilaihi zuwa kafirci ba. To kaga wannan dole sai an yi taka tsantsan, an ɗago shi an gano, amma in ya zo magana sai ƙoƙari kauce mata.
وعلى اختلافهم اختلف الفقهاء والمتكلمون في ذلك.
Fi zalika wa ala ikhtilafihim, abu saɓanin mazahibus salafi yake nufi, salaful umma su ne as-sahabatu ridwanullahi alaihim wattabi'una. A wannan saɓanin nasu iktalafal fuqaha, malaman fiqh suka yi saɓani, wal mutakallimuna, da malaman ilimin tauhidi.
في ذلك فمنهم من صوب تكفير الذي قال به الجمهور من السلف.
A cikin wannan wabatta kafira min salafi, daga cikin alfuqaha wal mutakallimuna cikin su man sawwabat takfira, wanda ya ce kafirta su daidai ne, allazi qala bihi al-jumhur min as-salaf, wanda jumhurin salaful umma sahabatu wa tabi'una ruwan alaihim suka faɗa.
ومنهم من أباه.
Wa'yansu kuma daga ciki su alfuqaha wal mutakallimuna man abahu, wanda suka ki wannan.
ولم ير إخراجهم من سواد المؤمنين.
Sawadil mu'minina, bai gafcewa a fidda su daga cikin rundunar musulmi, jama'ar musulmi ba.
وهو قول أكثر الفقهاء والمتكلمين.
Shine faɗar mafi yawan malaman fiqh wal mutakallimina da malaman ilimin tauhidi.
وقالوا هم فساق فساة ضلال.
Suka ce wasatun dullalun, suka ce fusaqun fasikai ne masu fita daga wato shari'a, wasatun masu sako ne, dullal ko masu batarwa ne.
نورثهم من المسلمين.
Sai za mu ba su gado daga cikin musulmi, wato in sun mutu zuri'arsu za su gaje su.
نحكم لهم بأحكامهم.
Kuma za mu yi musu hukunci hukuncin musulmi.
ولهذا قال سحنون:
Saboda haka Suhununi ya ce
لا إعادة على من صلى خلفهم.
an sallah khalfahum, ba sa mai da sallah ga wanda ya sallah a bayansu. Idan ya bi su aka yi sallah ba za a ce mai da sallah ba.
قال: وهو أو قول جميع أصحاب مالك
Sahabi Maliki shine faɗar dukkanin almajiran Imam Malik,
المغيرة وابن كنانة وأصحابه.
Al-Mughiratu da Ibn Kinanata da Ashabu duk faɗar su ce.
قال: لأنه مسلم
Suka ce domin shi musulmi ne,
وذنبه لم يخرجه من الإسلام.
min al-islami, zanubinsa bai fidda shi daga musulunci ba.
واضطرب
Akharuna fi wato waɗansu kuma suka raurawa a cikin wannan saboda tsaurin maganar.
آخرون في ذلك.
Ma yau fa babu ya gina shi ne akan abin da Iblis ya faɗa ran da Allah ya kore shi daga rahama. Ya ce da ya kore shi ce ba dan Adamu kaman haka ba, to ‘ya'yansa la'uguyannahum ajma'ina, sai na fadda su gaba ɗaya. Sannan ya sake cewa la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa, duk abin da ka ɗora suka ce su yi, to zan kwashe rabo mai yawa a cikin kashi 100, to zan kwashe 99.9. To da Annabi Allah sai ya zo sai aka dinga hukunci, suka dinga sauka. Iblis yana zuwa yana shari yana gini, sai aka saukar da sallah. In aka yi sallah sai ta ruguje duk abin da Iblis ya yi, kuma ya kasa gina wani, saboda tanha an da fashiwa iwar munkari. Sannan ga istighfari ga salati ane, sai wurare sai gano hawa son zuciya ce, to na samu kafa, in na ɗora su a kanta ba za su tuba ba, ba kuma za su gane sun yi laifi ba, duk sai su mutu su bi ni. To amin. Saboda haka Ubangiji sai ya ce da mu, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. A kansa igina wannan duk abin da ake cikin ahwa ɗin nan daga duniya da ake so sai Iblis. Su duk suka zuga jama'a ake ta wayannan, ba mai kawo lahira, duniya ce take ta jin mutane. To alƙali ya fara haɗa kansa zai tafi gida, to sai sa zai sauke amana, gida zai tafi. Yau ku shiga gida na saka masa alheri. Amin.
وقفوا عن القول بالتكفير أو الذكر أو ضده.
Yawa haudidda shine iddirabin rikicewa da suka saka raurawa. Waqafu an alqawli bi takfiri, suka tsaya ba su ce kafirai ba ne, audidda ko kuma kishiyarsa sun samu saɓani.
واختلاف قولي مالك في ذلك
Kaulai Malikin fi zalika, da kuma sabawar zancen Imam Malik guda biyu aka shi ma rudewar yayi shi ma.
وتوقفه عن إعادة الصلاة خلفهم من
Dace salati khalfahum, da kuma tsayawar sa yi shiru akan mai da sallah da aka yi a bayansu, na ma sai bai ce komai ba.
وإلى نحو من هذا ذهب القاضي أبو بكر
Da kwatankwacin wannan ne a alƙadi Abubakarin ya tafi, Ali taqiqi wal haqqi, haka ake masa kirari, Imamu Ali taqiqi wal haqq, masu tantance gaskiya kuma shugaban wanda suke kan gaskiya.
إمام أهل التحقيق والحق. وقال إنها من المؤوسات.
Mu'uwisati ya ce mas'alar minar mu'uwisati yana daga cikin mas'ala mai tsauri mai wuyar warwarewa, shine awaisa kenan mai rikici.
إذ القوم لم يتفقوا.
Shine lokacin da shawan Azhar ya zo, malam na kabar ya yi masa sanda zuwa lokacin da aka saka harsashin turasu, ai da ya zo ya ce ya shekala Azhar marhaban, ya kuɗi bala akabar marhaban, shekul lada haijar ruwayati wadda rayati manaba halalu kulli awisatin halan yusayyiru hahiba. Duk mas'ala da tsauranta yana cikin tafiya ma ba sai ya waiwa ba zai warware, sai ya bar maka ita sadaka. Eh, sai lillahi jalla jalaluhu wujudun wala rihu saba In habba judu yaminihi amma bilada wa awa. Allahu akbar. Amin. To matsala ce wacce mai rikici.
Izil qaumu lam yusirru
Lam yusarrihu bismil kufri, domin jama'a ba su bayyana da sunan kafirci ba.
Wa inna ma qalu qawlan yu'addi ilayhi.
Sai dai sun faɗi magana ce wadda in aka bi ta tiran tiran za ta kai mutum ga zuwa wannan.
Wa taraba qawluhu fil mas'alati.
Wato shi wato faɗarsa shi ma ta ruɗe, ta samu iddirabi a cikin matsalar wannan da ake magana. Ala nawa iddirabi qauli imamihi Malik bin Anas, kamar yadda faɗa Imam Malik shi ma ta zama iddirabi a cikinta.
Hatta qala fi ba'd kalami.
Har ya faɗa a cikin shasan zancensa.
Innahum ala ra'ayin min kaffarahum.
Ala ra'ayin man kaffarahum bi ta'wili, ya ce shi yana kan ra'ayin wanda ya kafirta su bi ta'wili, da tawilin da suke kai.
La tahillu
manakahatuhum, auratayya da su bai halitta ba.
Wala
akalu zaba'ihim, ko kuma cin yankansu bai halitta ba.
Wala salatu
ala mayyitihim, ko yin sallah ga mamacinsu.
Wa ikhtalafu
fi mawarasatihim, an yi saɓani cikin gadansu.
Ala al-khilaf
fi mirasil murtaddi, a bisa saɓanin gadan wanda ya ridda.
Wa qala aidan nuwarrisu
mayyitahum, sai ce muna gadar da wato mamacinsu.
Warasatahum
minal muslimina, masu gadansu daga musulmi sai mu ba su.
Wala nuwarrisuhum minal muslimina.
Eh, ba za mu gadar da su ga wato baitul mali ba.
Wa aksaru mailihi
ila tarki takfiri bil ma'ali, mafi wato karkatarsa shine zuwa barin kafartawa bil ma'ali, saboda tawilin da suke kai.
Wa kazalika istaraba fihi
qawlu shaykhihi Abul Hasan al-Ash'ari. To haka shi ma malamin sa Shehu Abul Hasan al-Ash'ari shi ma zancen sa ya samu wannan irtirafa raurawa.
Wa aksar qawlihi tarku takfirin.
Shi mafi yawan zancen sa shine barin kafarta su.
Wa anna al-kufra
salatun wahida, domin shi kafirci abu ne guda ɗaya dunkulalle kawai.
Wa huwa al-jahlu bi wujudi
bari, shine jahilta samuwar mahalicci Ubangiji madaukakin sarki.
Wa qala marratan.
Wata faɗa kuma ya ce
man ittaqa anna Allah jismun wal masih Awul masih.
awul masihu. Ya hukunci bi ya faɗa. Man itaqada anna Allah jismun, wanda ya kudura cewa Allah gangar jiki ce, awillahu huwal masihu, shine shi wannan daban wannan daban. Yace masihu shine Allah.
Aw ba'du man yalqahu fi
turqi fa laysa bi arifin bihi, wanda ya ga wato wanda zai ga Allah a hanya ba zai iya gane shi ba ne.
Wa huwa kafir.
Wanda ya faɗa ka kafiri ne. An gane me yake nufi? Kalmar da aka ce aljahal bi wujudil bari, to wani sakandamin ya sakandan zai ce to ai da a fitowa zai a fili ma in bayi su gan shi ba za su gane shi ba ne. Kaga wai ta me an ce ba san shi ba komai ba ne ai. Ce huwa kafirun.
Huwa kafirun. ولمثل هذا ذهب أبو
المعالي رحمه الله في أجوبته. Da kwatankwacin wannan ne Abul Ma'ali ya tafi a cikin amsoshinsa.
لأبي محمد
Muhammad Abdul Haq, da Babi Muhammad Abdul Haq.
وكان سأله
Adal mas'alati, ya tambaye shi akan wannan mas'ala.
فاعتذر له.
Sai masa hanzari.
فأن الغلط فيها
Yas'ubu, domin kuskure a cikinta yas'ubu, yana haifar da matsaloli masu nauyi a cikin musulunci.
لأن إدخال كافر في
Fil millati, domin shigar da kafiri cikin ayarin musulunci bisa kuskure.
وإخراج مسلم
Da kuma fitar da musulmi a ciki a ce shi ba musulmi ba ne, azimun fiddini, matsala ce mai nauyi a cikin addini. Shi sa duk suka rude ai. Shigar da wani ba musulmi ba cikin musulunci baya ciki, ko fidda na ciki a ce baya ciki, an fidda shi, akwai matsala.
Wa qala ghayruhuma min al-muhaqqiqin.
Wannan su daga cikin muhaqqiqi na malaman gaskiya masu tabbatar da gaskiya.
Allazi yajibu
Al-ihtirazu min at-takfiri fi ahli ta'wil, abin da ya wajaba shine ihtirazu tsaruwa min at-takfiri daga kafirtawa fi ahli ta'wili a cikin ma'abota tawili.
Fa inna istibahatan
Al-musallina al-muwahhidina khatar, domin halitta jinin masu sallah masu kadaita Allah hadarun abu ne mai girma.
Wal khata'u fi tarki
Harfi kafirin, kuskure wajen barin kafiri 1000
Ahwanu min al khata'i fi sabki
mihjamati min damin muslimin wahidin, shine mafi sauƙi daga kuskure wajen zubar da daidai da cikin moda na jinin musulmi ƙwaya ɗaya. Mihjam shine irin yan moɗan nan da wanzami idan yana so zai maka zai yi hoton wato ƙaho zai ɗan jiƙa isa, to daidai da wannan abin da mai ƙaho yake fitarwa, wato fitar da ƙara kafiri 1000 a kau da kai a rabu da shi ya fi sauƙi akan a fitar da daidai da wannan abin na ƙaho da jinin musulmi.
Wa qala sallallahu alaihi wa sallama.
Allah ya faɗa.
Fa iza qaluha,
idan suka faɗe ta ya ani a shahadata, kalmar shahada, minni dima'ahum wa amwalahum, sun kare kansu daga gare ni, sun kare jinanansu da dukiyarsu.
asammu Illa bi
Illa bi haƙƙi ha, sai da haƙƙinta, haƙƙin damin jinin, in sun zubar a kashe, in sun fita daga addini a kashe su. In asayyibu zani, wanda ya taba aure katangadaje zina, to shine haƙƙiha, wannan in suka yi za a musu. Sannan dukiya in yayi sata za a yanke masa hukunci. Amma saɓanin haka da gaske suke kowa da gaske suke ba wa hisabuhum alallahi, wannan yana gurin Ubangiji kuma.
Wa hisabuhum alallahi.
Hisabun su yana gurin Allah.
Fal ismatu
Ismatu kare jinin su maqdu'un biha, abu ne yankakke ma a shahadati, daga an yi kalmar shahada to jini ya karu.
Wala tartafi'u.
Wannan ismar ba a ta ɗaukuwa a ɗauke ta.
Wala yustatabu.
Ku yustabahu, kuma ba za a halatta kishiyarta ba, illa bi qadi'in, sai da wani abun yankakke kamar yadda ita ma take yankakkiya.
Wala qadi'a min shar'i.
Wala qadi'a min shar'in wala qiyasin alaihi, ba kuma ya magana yankakkiya a shari'a wala a qiyasi da za ta ce ai haka.
Alfazul
Hadith alwaridatu fil bait babi arradatu litawil, lafazan hadisin da suka zo a cikin wannan babun mu'arradatu litawil, wato wacce take karɓo tawili ce, ai urdatan litawil.
Kama ja'a minha
fi tasrihi bi kufril qadariyya, wanda ya zo a cikin ta ƙwalo-ƙwalo da kafirta qadariyawa, shine kafirta qadariyawa.
bi kufril qadariyya, Wa qawluhu la
sama lahum fil islami, da ya ce la sama lahum fil islami, ba su da rabo a cikin musulunci.
Wa tasmiyatu
Rafidata bi shirki, da ya ambaci rafida ƙungiya ce ta mubtadi'una suma, ya ambace su da shirki. Wa ilaqul la'anati alaihim, da kuma sakin la'ana a kansu.
Wa kadhalika fi
khawarij, haka na a cikin kuncin khawarijawa da waninsu min ahlil ahwa'i, ma abota son zuciya.
Faqad yahtaju biha man yaqulu
Wala bi takfiri, wayannan da hadisan wanda zai ce a kafarta su da su ya kafa dalili.
Wa qad yajibu
Yujibul akharu, wanda su kuma su ce ayi ba sun ba da ansa.
Li'annahu qad warada
Bisul hazil alfazi fil hadisi fi ghairi al-kafarati, irin wayannan lafazan sun zo a cikin hadisi fi ghairi al-kafarati, ba a cikin wanda su kafarai ba, la riƙe tagalizi, a bisa fuskar gallazawa an zo da irin wannan.
Wa kufrun
Duna kufurin, akwai kafirci kuma bayan kafirci, wa ishrakin duna ishrakin, To irin wannan ne kaga ai riya sai ce shirku, amma al-asgaru kaga shirk ishrakun duna ishrak. Kufur ya ce man ata arrafa fasaddaqahu fi ma qala faqad kafara bima ja'a bihi Muhammad. Ba kufurin ba ne makhurujin anil milla, ta galizi ne, aurara ne dan a kiyaye abin.
وقد ورد مثله
Fin riya'i, irin kwatankwacinsa ya zo a cikin hukuncin riya ko kokil walidaini da kuma saba wa iyaye, wa zauji da miji, in mace ta kwana mijinta yana fushi da ita, ita ma wannan kalma aka zartan mata, amma ba dogon kaulasan ba ne irin wancan. Eh, shine wa zuri da kuma ƙarya da kuma abin da yake wanda ba ma'asiya ba. An faɗi irin wanda suka ce wannan kalmomin ne, to an farfaɗi irinsu a wasu gurare, amma ba ana nufin kafirci ba, gallazawa ne akan dan a nisanci abin.
Wa idza kana mutamilan
lil amrayni, in ko ya zama zai iya ɗaukan fuska biyu, harshen damo hadihima illa bi dalilin qadi'in, ba za a yanke ɗaya a ciki ba sai da dalili tambatacce in yanke yanke.
Wa qawluhu fil khawarij hum min sharril
bariyati, da ya ce a cikin khawarijawa kun min sharril bariyati, ina cikin sharrin halittar Allah.
Wa hadhihi
sifatul kufari, wannan ai sifa ce ta kafirai.
Wa qala sharru
qabilin ta ta'dimi sama'i, wato su ne sharrin jama'a ta ta'dimi sama'i wanda suke ƙarƙashin sama, wato a doron ƙasa.
Duba liman
qatalahum, sauran ciki ya tabbata ga wanda ya kashe su, qatalu ko kuma su suka kibin su suka kashe shi.
aw Wa qala fa iza
Annabi alaihi ya ce wajadtumuhum, in kuka same su, faqatuluhum, ku kashe su, qatala adin, irin kisan adu.
Wa zahiru hadha al-kufr,
Haza al-kufru, zahirin wannan kafirci ne.
La siyama ma a tasbihihim
bi adin, musamman ma ko ballantana da ya kafanta su da adawa.
Fa yahtaju bihi, yahtajju
Fa yahtajju bihi man yara takfirahum, wanda yake ganin a kafarta su yana kafa dalili da wannan.
Fa yaqulu
Lahul akharu, wanda shi ko baya ganin haka yana bashi amsa.
Innama zalika
min qatlihim, wannan abin da aka ce a kashe su, faqatuluhum qatl adil, an faɗi haka ne min qatlihim, saboda kisan da su suke wa mutane, lukurujihim anil muslimina, da tawayen da suka fitar daga cikin rundunar musulmi kuma suke kashe musulmi, wa bugayihim alaihim, da kuma bagayu zalunci, sun zama bugatu. Bugazan bugatu mutane suka yi tawaye ga hukuma, to takan nemo su ta su faɗi dalilansu, in akwai na gyarawa a gyara, na sasanta a sasanta. To in suka ƙi sun zama bugatu, to sai ta kiran dukkanin musulman duniya zuwa a haɗa ƙarfi guri ɗaya a murƙushe su da ƙarfin tsiya.
Min alhadisi nafsihi.
Ya da wato bi dalilihi min alhadisi nafsi, da dalilin sa cikin hadisin kansa. Shi hadisin ya ce ya qatuluna ahlal islami, suna kashe ma'abota musulunci.
Faqatluhum
Ha huna haddu la kufur, kisan sa a nan haddi ne ba kafirci ba ne, saboda ya qatuluna ahlal islami shi sa annabi ya ce alisa a kashe su.
Wa zikru hadin,
An dautan aduka da aka yi tashbihu lil qatl wa hillihi, an kwatanta kisan su ne da kuma halaccin sa, la lil maqtul, ba wanda za a kashe din ba.
Walaysa kullu man hukima
bi qatlihi yuhkamu bi kufrihi, ba duk wanda aka yanke hukunci da kashe shi ba za a yi hukunci da cewa ya kafurta ba.
Wa yu'ariduhu bi qawli Khalid fil hadisi.
radiyallahu anhu Yu'ariduhu, wanda yake mu'arada yake kishiyantarsa, ya kishiyanci wannan magana da fadar Khalid ibn Walid radiyallahu anhu, da ani adribu unqahu ya Rasulullah, Banni in sare wuyansa ya ma'aikin Allah.
فقال لعله يصلي.
Ko yusalli, ya ce wataƙila yana sallah. Mun ce wannan maganar biyu ce, sai na Umar ya faɗi irinta, sai na Khalid ya faɗi irinta radiyallahu anhuma, dukkanin sun tabbata. Wani ya yi abu gaban Annabi alaihi ya ce da ni adribu unqahu, bari in sashi in share wuyansa. Sai ya ce la'allahu yusalli. La'alla ta Qur'ani ta Annabi alaihi da ta haƙiƙi ce, tabbas ce kawai, ba wai yana nufin ko ba ne, a tabbas kawai yana sallah.
فإن
Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, in suka kafa dalili da faɗarsa mai tsira da mancin Allah, wannan qur'ana, suna karanta qur'ani, hanajirahum, baya wuce makogoron suna,
اتجوا بقوله صلى الله عليه وسلم يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم، فأخبر أن الإيمان لم يدخل قلوبهم.
iman lam yadkhul qulubuhum, ya ba da labari cewa imani bai shiga zuciyarsu ba.
وكذلك قوله
Haka nan faɗarsa sallallahu alaihi wasallama, ruquna min addini, suna fita daga addini, ruqa sahami, fitar kibiya, minar ramiyati, daga abin da aka harba, wato sango kenan.
يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية،
Suna sango daga addini kamar yadda kibiya take sango. Shi sango shine ka harba abu, ta biya ta ratsa shi ta fice. To yanda ta fice din haka suke fita daga addini. Sun malaya uduna ilaihi, sannan ba za su komo addinin ba, ya oda samu min ƙofihi foƙihi, har sai kibiyar ta dawo inda tsirkiya take, inda aka sa aka harba ta.
ثم لا يعودون إليه حتى يعود على فوقه.
In za ta dawo to su ma za su
وبقوله سبق الفرس والدم.
sabaqal farasa waddama, ya rigayi alfarasa tambi waddama da kuma jini, bai fitar da kafin jinin itaɓu ko tumbin ita kibiyar ta wuce. To haka za su yi wa addini.
يدل على أنه لم يتعلق من الإسلام بشيء.
Minal islam bi yana nuna cewa ba wani abu da ya shafi musulunci da yake tare da su.
أجابه الآخرون
Akharuna, wanda kuma suke ganin ba haka ba sun ba su ansa.
أن معناه لا يجاوز حناجرهم،
Wizu hanajirahum, ma'anar la yujawizu hanajirahum, ma'anarsa fa'una ma'aniyahu bi qulubihim, ba sa fahimtar ma'anar addinin a zukatansu.
لا يفهمون معانيه بقلوبهم
La tansharihu lahu suduruhum, kuma kirjinsu bai buɗu ya yalwata da shi ba.
ولا ينشرهم ولا تعمل بجوارحهم.
Ta'amalu bihi jawarihuhum, kuma gabansu ba za su yi aiki da shi. Shine fa ma'anar wannan.
وآرضوهم
Ma'araduhum, sun yi musu ma'arada da faɗarsa fil fuqi, suna kuma zarcewa a cikin fuqi, shine wannan abun na harbi din sun ƙibin nan.
بقوله ويتمارى في فوق. وهذا يقتضي
Shashakkuka fi halihi, wanda yana hukunta cewa kokonto a cikin halinsa.
التشكك في حاله. وإن احتجوا بقول أبي سعيد الخدري في هذه الحديث
Al-Khudri, idan kuma suka kafa dalili da faɗa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu a cikin wannan hadisi da ya ce,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
na ji manzo Allah mai tsira da mucin Allah yana cewa fi hazihi al-ummati, shine ya kharuju fi hazihi al-umma, hujjar akan fi din kawai suke kafawa.
يخرج في هذه الأمة ولم يقل من هذه.
Min hazihi, bai ce min hazihi al-umma ba. Abi Sa'id riwayata, Abi Sa'id yanda tahariri ya tsefe riwayar, wa itiqanuhu lafaza, da kuma inganta lafazin.
وتحرير أبي سعيد الرواية وإتقانه اللفظ. أجابهم الآخرون
Humul akharuna, wa'ansu suka kafa musu dalili suka ba su ansa ibarata bifi, domin ibara kalmar da ya faɗa ya ce ya kharujuna fi hazihi al-umma, shine bifi la taqtadi tasrihan, ba ta nuna wato ɓalo-ɓalo bi kaunihim kasancewarsu min gairil umma, ba daga cikin al'umma suke ba.
بأن العبارة فيه لا تقتضي التسريح بكونهم من غير الأمة، بخلاف لفظة من
Fi lafazati min, saɓanin lafazi min allati hiya littabi'idi, wacce take nuna cewa tabi'idi daga cikin, littabi'idi daga cikin, wato ba'ari ne daga ciki.
التي هي للتبعيد
Wanda ya ce ya kharuju min hazihi al'umma, Min hazihi al'umma, to suka ce min littabai daga cikin al'umman ne, amma su ce fi, suka ce ba ta nufin haka.
وكونهم Wa kaunihim min al-ummati ma annahu qad ruwiya
An Abi Zarrin.
An Abi Zarrin.
An rawaito daga Abu Zarrin da Abu Liyin wa Abi Umama radiyallahu anhum wa gairihim radiyallahu anhum fi hadha hadisi, a cikin wannan hadisi.
wa Ali wa Abi Yakhruju
min ummati, kaga kharaju min ummati, kuma yazo da min.
Wa sayakunu
min ummati, wata kuma faɗa ce sai yakuna min ummati.
Wa huruful ma'ani.
To hujjar duka anan take, wa huruful ma'ani mushtaraka, su huruful ma'ani sun yi tarayya.
Fala
A'a, kar mu wuce, saboda shi harafi akwai huruful mabani, akwai huruful ma'ani. Huruful mabani shine tubala na ginin kalma, na ginin lafazi, kamar yadda magini ke ɗauko bulo ya giggina, to huruful mabani haka suke. In ka ce Ahmadu, kaga kalmar akwai hamza, akwai ha'un, akwai mimin, akwai dalun, to wannan sune huruful mabani. In ka cire kowane ɗaya bai zai baka ma'ana ba, amma in ka gina zai baka wannan jimlar. In ka zo ka ce Ibrahim, kaga kalmar tubalanta hamza da ba da ra da alif da ha'un da ya'un da mimun, kowanne in ka cire shi kaɗai ba shi da ma'ana. Amma huruful ma'ani su ne harafan da su kuma ma'ana suke bayarwa, ba ginin kalma ba. Da inda suka shiga akwai saƙo da suke bayarwa, akwai dilala. To su wayannan huruful ma'ani sai ce mushtaraka, tana yin tarayya, ba ta tsaya akan kalma guda ɗaya ita kuma. Shi yasa yanzu ake malamai suka yi littafi akan at-taqarudu, yanda mutum yake zuwa ya ranci kuɗi, haka kalma take rancen ma'ana, ko a yi mata tadmini. Yanzu in ka ɗauki huruful jarri, ɗauki ala, sai ta baka ma'ana ta kai 15. Ka gani, sai baka ma'ana ta kai 15. Kaga misali, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Awhalaha, lamun wannan ila ne, ai auha ilaiha, domin wahayi da ila ake, saboda haka ta ƙara da lamu ma'ana ila. To irin wannan ne yace tunda huruful ma'ani suna ɗaukan kalmar harafi ɗaya sai ɗauki ma'ana 15, to da haka ba za a la ta'wila ala ikhrajihim min al-ummati bi fi, ba za a dogara da fidda su daga cikin al'umma ba saboda kalmar fi, don tana iya zuwa da ma'anar fi ɗinta ta wannan. Ka gani, kamar da Imam Malik ya ce kullu qawlin yukhadhu wa yuraddu illa sahibu hadhal qabri, dukkan magana ana karɓa ana iyarwa, in ka ga ba a yi mata haka ba sai maganar ma aboci wannan kabari, mushiran li qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka ce mushiran li qabrihi, ma'ana mushiran ila qabrihi sallallahu alaihi wasallama. Yace tunda tana ɗauka wannan ba za ka dogara da ita ka fidda mutane daga musulunci ba. Wala ala idkhalihim fi min, ba kuma za ka shigar da su cikin musulunci ba da kalmar min.
Lakinna Aba
Sa'idin radiyallahu anhu ajada ma sha'a, sai dai ya kyautata yanda iso fitan bihi a cikin faɗakarwarsa alazina baha alaihi, wanda ya faɗakar a kai da ya zo da fi ɗin nan. Sa'ati fiqihi sahaba, wani yana nuna wato yalwatar faƙi, wato fahimtar sahabban Annabi alaihi salam, wata ƙiƙihim lil ma'ani, kuma suna kiyaye ma'ana, duk kalma sun san ma'anarta, suna ba ta haƙƙinta wajen fidda ita, ba sa tasahuli wajen jefa kalma ba a mahallinta ba.
Wata haƙiƙihim.
Ta shine lil ma'ani, suna tantance ma'anonin kalmomi, baɗi haminal alfazi wa taririhim laha, da kuma istinbadinta a cikin lafazai da kuma tsefe ta.
Ihim fi riwaya, da kuma yin taka tsantsan a wajen riwaya, kalmar da suka ji Annabi alaihi faɗa ita suke faɗa.
هذه المذاهب
ma'arufa da ahli sunna, wayannan mazhabobi wanda aka sani daga ahli sunna da kuma waɗansu su minal firaqi, daga firƙoƙi wato jama'u daban-daban.
Fiha
Maqalatun kasira, akwai zantuttuka masu yawa, watsaribatun, wadda take a ruruɗe a jujjuye, sakifa, wato ko ba ta da nauyi.
Aqrabuha
Qawlu Jahamin Muhammad bin Shabib, mafi kusancinta shine qawlu Jahamin da Muhammad dan Shabib.
Inna kufra billahi
Aljahalu bihi, ta kafirci ga Allah shine aljahalu bihi, wato jahiltarsa.
La yakfur ahadun bi ghairi zalika.
Eh, ba wani ba za a kafarta shi ba da wato da wannan, ba za a kafarta kowane mutum ɗaya ba da wannan.
Wa qala Abul Hazaili.
Qala Abul Huzaili, Abul Huzaili yace muta'awwilin, dukkan mai tawili, tawiluhu tashbihan lillahi, wato wanda tawilin sai zama kamanta Allah bi khalqihi, da wata halittarsa, ko kamar a kwatanta Allah da mutum ko da wani dutse ko da wani abu, wata jawiran lahu fi fi'lihi, da dangantawa Allah zalunci a cikin aikin da yi, a cikin aikinsa, da khabarihi, da kuma ƙaryata zancensa, wato Qur'ani da ya sauko ko wani nassi, fa huwa kafirun, to wannan kafiri ne.
inna kulla kana matawilu wa takziban
In tawilin nasu ya zama ya kamanta Allah da wata halitta, ko ya danganta wa Allah zalunci, ko ya ƙaryata zancen Allah.
Wa kullu man sabata shay'an
Man asbata an qadiman la yuqalu lahu Allahu wa huwa kafirun. Duk wanda ya tabbatar da wani abu ya kadimi ne wanda ba a ca da shi Allah, to shi ma ya zama kafiri.
Wa qala ba'd al-mutakallimin.
Shashen malaman ilimin tauhidi suka ce arrafa asala, amma wanda za a yi wannan hukunci sai wanda ya san asali, wa bana alaihi, kuma yi gini a kansa,
in kana mimman wa kana fi ma hawa
fi ma huwa min awsafin lahi, ya kasance daga cikin siffofin Ubangiji ne, fa huwa kafirun, to na ya kafirta.
fa huwa
Ma'anarsa a musulunci aka haife shi ne arrafa asala, ya an haife shi a musulunci, ya zauna da malamai, ya san usulid dini, to in yi wannan sai a ce kafiri ne.
Wa in lam yakun min
Hazal babi, in baya cikin wannan babu man Arafa al-asal wa bana alaihi fa fasiqun, to fasiki ne.
Illa an yakuna mimman lam ya'rif
fil asala fa huwa mukhdi'un, in ya kasance wanda bai san asalin addinin ba, fa huwa mukhdi'un gairu kafir, shi wannan bai kuskure ne amma ba kafiri bane.
Wa dhahaba Ubaydullah
bin al-Hasan al-Anbari ila taswibi aqwal al-mujtahidin fi usul ad-din. Wannan shi ma fa kuskure yazo da shi, hawace Ubaydullah bin al-Hasan al-Anbari ila taswibi aqwal al-mujtahidin fi usul ad-din, shi ya tafi akan cewa yanda ake ijtihadi akan furu'a ta fiqhu, to za a ijtihadi akan usulid dini, kasancewa Allah ɗaya, manzancin annabi, wato tashin alkiyama, wanda zaka ijtihadi a ciki.
Fima kana
urdatan litawili, abinda ya zama zai karɓi tawili, wai za a iya ijtihadi akai.
Wa faraka fi zalika
Firaq al'umma, da wannan ya saba wa firaq al'umma, wato jama'ar al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Iz ajma'u
Siwahu, iz ajma'u, duk sun haɗu, siwahu, amma ban da shi, annal haqqa fi usuli dini fi wahidin, shine gaskiya a cikin usulul dini cin abu ɗaya take tak, ba zancen tana da harshen damu.
ala
Ta wannan aka taɓa samu ne, babansa malami ne, wata ran mun je Misra sai ana magana, sai Malam Ibrahim Umar Kabo yake cewa ai an taɓa samun wani ana ta maganganu, wani ya zo zai yi mana karambani a airport a wajen yin sallah, yana faɗa wai ko za a yi kaza ko za a yi kaza, muka kalle shi ko ya share-sharen shi ike ba ahalin karatu bane. Zai ce to ai wani A nan an taɓa yin sa, mahaifinsa malami ne, da ya mutu shi bai karatu ba, sai aka ba shi gadon mahaifin, aka ce zama khalifar mahaifinsa. Sai ce bai iya komai ba, sai wani malami ya ce to ai ga mafita, duk abin da aka tambaye shi na matsala ce fihi qaulani, magana biyu ce koren, ɗaya ta ce halak, ɗaya ta ce ba halak ba, kaga shikenan ya kubuce. To ka san malamai sai aka yi wof, aka ce afillahi shakkun, sai ce fiha qaulani, aka ce yo ya bayyana jahili ne. An taɓa ce afillahi shakkun ka ce su yi qaulani. To ya ce annal haqqa fi usul dini fi wahidin, cikin abu ɗaya ne kawai. Wal muqdiu fihi asimun asin fasiqun, wanda ya kuskure a ciki mai zunubi ne, asin mai sako ne kuma fasiki ne. Ta khilafu fi takfirihi, sai dai saɓani a wajen kafirta shi kuran a nan ake.
وقد حكى القاضي أبو بكر
Al-Baqillani, Abu Alqadi Abubakar al-Baqillani ya hakaito misal qauli Ubaidillahi, kwatankwacin fadar Ubaidillahi ɗin nan da al-Asbahani daga Daudar Zahiri, shugaban mazhabar Zahiriya suna cewa Daudar Asbahani mutumin ƙasar Farisa ne.
عن داود قال وحكى قوم
Anhuma, wace mutane sun hakaito daga gare su da shi Ubaidillahi da Daudar Zahiri ɗin, annahuma qala, sun ce sun faɗi haka.
في كل من علم الله سبحانه من آله استفراغ
wasu fi talabil haqqi min ahli millatina aw min ghairihim.
طلب الحق
Kullu man alima Allah, duk abin da Allah ya sani subhanahu min halihi istifragul wusi'i, wato ka ba da ƙoƙarinka duk damarka da kake da ita, kai iya ƙoƙarinka fi talabil haqqi wajen neman gaskiya min ahli millatina daga ma'abota addinin mu aw min ghairihim.
وقال نحو هذا القول
Aljahizu, kwatankwacin wannan magana Jahiz shi ma ya faɗa, wasu mamatu su mamatu shi ma ya faɗa.
في أن كثيرا
min al'ammati, wato mafi yawan ammawa, wanda sa da mata, wal bulhi da kuma masu wato ƙarancin hankali, alladatin nasara da kuma muƙalladan nasara, wal yahudi da wato da yahudawa, wa gairihim da wasunsu.
لا hujjata lillahi alaihim.
To kaga nan man alima Allah subhanahu wa min halihi isragul wusi fi talabil haqqi, to ba shi da lokaci da zai ba da lokacin da tunaninsa wajen neman gaskiya. To wai wannan ya za ubangiji ya kama shi? In Allah ya kama shi zalunci. To suka ce amma wannan la hujjata lillahi alaihim, Allah ba shi da hujja akan su.
Iz lam takul lahum
Diba'un yumkinu ma ahli istidlalu, ba su da ɗabi'ar da za ta yi su iya kafa dalili.
Wa qad hal
Gazali qariba min hazal manha, Sai ce hujjatul islam Gazali shi ma ya rabaki wannan min hazal manha wannan fi kitabi tafriqati, kitabu tafriqa littafin sa ne, sunansa kenan tafriqa.
qariban. Wa qa'il hadha kullihi kafir.
Duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Malamai suka ce alƙali a nan janaba husawa, Gazali baya ciki ko bai faɗi wannan ba, wanda dai karanta tafriqa ya ga ba wannan a ciki, almusta'si shi ma babu a ciki. Kalmomin da ya faɗa babu sun ce, amma in alƙali ya ga wannan to kalma ce mundassa, waɗansu ne suka zama. Ana iya samun haka, mutum ya rubuta littafi sai wani ya zo a hankali sai sake rubuta sai jefa wata kalma don a ƙi wannan. In ba masu ilimi suka tantance ba za su gane kalma ce da aka yi wato aka cusa ta a ciki ba. Haka suke, to ana samun ilimi a yi masa irin wannan.
Ala kufrin man lam yukaffir ahadan
Bil ijma'i ala kufri man lam yukaffir ahadan minan nasara, sun hada akan kafarta wanda duk bai kafarta ɗaya daga cikin Yahuda da Nasara ba.
To wa kullu man fara
Dinar muslimina, da kuma duk wanda ibar addinin musulmi,
aw waqafa fi takfirihim,
ko kuma ya tsaya ya ce shi ba zai kafarta su ba, ya tsaya Ya ce shi ba zai ce komai ba, au shakka ko kuma ya kokwanto, to shi ma fa ya kafirta. Alal qadi Abubakar, alqadi Abubakar ya ce tauqifa, domin tauqifi
wal ijma'a ittafaqa ala kufrihim.
da ijma'i Da anna tauqifa wal ijma' ittafaqa ala kufrihim. Amma wannan julo ne a sassarƙe saka su. Shi ijma'i an haɗa akan kafircin su, su Yahuda da Nasara da wanda duk ya bar addinin musulunci. Amma a tauqifa ala kufrihim, mutum ya ce shi ba zai iya cewa su kafirai bane ko ba kafirai bane, shine tauqif.
Man waqa'a
Waqafa fi zalika, wanda ya shiru ya ce ba zai ce kafirai bane, bai ce ba kafirai bane, faƙar kazzaban nassa, ya karyata nassin Qur'ani.
Tawqifa aw shakka fi
Tawqifi ko kuma shakka a ciki, da karyatawa ko kuma shakku fihi, da qaw illa min kafir, ba abuwa sai ga kafiri.
wa takzibu aw shakku
Shine wanda jiya muka wuce dinnan inda yake maganar shakitawa. Mun wuce shakitawa, su ne wanda su suke ganin suna da shakku akan maganar addinin musulunci. Ko kaga jiya inda yake ka za ta qalu fil waqifati wa shakati fi hazil usul. Waqifa sune suka ce su ba za su ce Yahuda Nasara akan gaskiya suke ba ko ba akan gaskiya suke ba, su ba sani ba, to sun kafirta. Tunda Qur'ani yazo Ubangiji ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, an gama. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah, sun gama. Ya ce wai shi ba zai iya ba, ko kuma yana shakka anya ko akan daidai suke ko ba daidai bane, shi ma kafirta. Ya saba wa nasi. To su ne shakitawa. Allah ya sauke. Alƙali zai tafi, za shiga gida, ya fara tattarawa da saka da ake. To amin. To bayanu al-fasl ko?
To faslun fi bayani ma huwa min al-maqalatin kufrun wa ma yatawaqqafu
Ko yuktalau fi.
Wa ma laysa.
Yace wannan fasana magana ne akan bayanin ma huwa min al-maqalati kufrun, abubuwan daga cikin zantattuka sukan zama kafirci, kuma yutawaqqafu, da wanda ake tsayawa ai kur ai kawai, aw yuktalafu fihi, ko kuma aka yi saɓani a cikin sa, wa ma laysa bi kufrin, da wanda ba kafirci bane.
Ilam anna tahqiqa
Hadha al-fasli, ka sani tantance wannan fasalin, labasi, da yaye rikici a cikin sa, mawriduhu shar'u, to magangararsa shari'a.
wa kashfa
Wala majala lil aqli fihi, ba magana hankali a ciki. Ka faɗi azanci babu la'akari. Ana mafi yawan abin da yake samu na fitina addini yanzu, abin da hankali baya ciki sai a tsaya shari'a tsura. To sai wani malamin ya zo saka hankali ta falsafa sai ruɗi jama'a. Amma wa shi sa ya ce wannan babin da zai faɗi kaza kafirci ne, kaza ba kafirci, babu hankali a ciki, sai shari'a tsura kawai.
Wal fasl al bayyin
Yunin fi haza, fasalin ya bayani akan wannan.
Anna kullu maqalatin
Kanna kulla maqalatin, dukkan furci ko magana, sarrahat bi nafayin rububiyyati, da ta balo-balo ta kore rububiyya ta Ubangiji, ubangidintaka, wal wahdaniyati, ko ta kore kadaitakar Allah, ta ahadin gairin lahi, ko kuma bautawa wani ba Allah ba, ko kuma bautawa wani tare da Allah, fahiya kufurun, wannan kafirci ce.
aw ibadati aw ma Allah, fa hiya Kama qalat
Kama qalatit dahariya, kamar faɗar dahariya, dahariyawa, ma yuhlikuna illa dahar, sha'i ba Allah ne yake kashe mutane ba, kawai zamani ne in yazo sai mutane su mutu shikenan, kuma sai su in suka mutu a Najeriya sai su tashi a Amerika su shiga jikin wani. In mutanen yayi rashin kirki ya sako, in ya tashi sai ya tashi a cikin yan dako a can, ko yan iska masu kwana a tasha suna tashan ganye, suna shan wuyoyi da sauransu da irin wannan.
In kuma yayi kirki sai tashi can miliyoniya. Ba ya kuna illa dar, ba mutuwa ake ba, wata kiyama da za a yi. To ya ce wanda suka faɗa ka kafirai ne. Wasair raqi ashabil isnaini min disaniya wal maniya, su ne ashabul isnaini, ma'abota biyu. Disaniya shugaban su ne disana, maniya ma haka. Su ne suke cewa akwai haske akwai duhu. Haske shine tushen alheri, duhu shine tushen sharri. Akwai ubangijin haske, akwai ubangijin duhu. To wayannan su ne isne, kuma duk kafirci da makamancin su. Mina sabi'ina, daga sabi'awa, su ne masu bauta wa mala'iku, bauta wa kawakibu, da kuma nasara wanda suke ɗaukan Annabi Isa shine Allah, wal majusi, da masu bautar wuta, zina ashraku bi ibadatul awsani, wanda suka shirka da bautar gunki, ko kuma masu bauta mala'iku, ko masu bauta wa shaidanu, ko masu bauta wa rana, ko masu bauta wa taurari, ko masu bauta wa wuta, gairin lahi, ko wani ba Allah ba, min mushrikil arab, daga mushrikan larabawa, da ma'abota mutanen ƙasar Hindu da ƙasar Sin, wasu Sudan, da ƙasar baƙar fata, yarju ila kitabin, da waninsu wanda ba shi da makoma a littafin da Allah ya saukar, kawai suka ƙirƙiri kayan suke. Ƙaramidatu, haka ƙaramida su ma firƙa ce ta wato jama'ar da suka ce shi Hamdanu bin Karmada ya ce shi Annabi alaihi ya yi albishir zai zo, kuma shi ne Mahadi al-Muntazar. Ya rubuta littafi ya ce sallan magariba ya rage ɗaya, isuba biyu, ita ma magariba biyu. Magana shan giya haramcin ya cire shi, magana haramcin zina ya cire ta. Su ne ƙaramida. Wato alƙali zai tafi ya shiga gida tana fato mana da miyagun abubuwa. To suka wannan, da suka yi wannan, to sai kuma aka sami Suleiman ibn al-Hassan, shi kuma yayi ƙarfi ya ƙwace ƙasar Misra gaba ɗaya da Sham. Sai ya zo a shekara ta 318 ya zo Ka'aba ranar 8 ga wata, ya dinga filla wuyan kan alhazai, dinga zuba a rijiyar Zamzam, icicce riga Ka'aba yayyaga ta, cire kyauran ya fidda shi, aka buge a indararo, aka cire alhajarar aswad. Sai da shekara 22 a hannunsu baya jiki, ga jefa shi a shara. Su ne ƙaramida. Wa ashabul hululi, da ma'abota hululi, saukar Allah, ce Allah ya sauka jikin wane, ya sauka jikin wane, ko ran wane ya shiga jikin wane. In ka kula abin nan Babikil Khurami ai na cikin wannan ashabul hululi. Malamai malaminsa yana koya karatu ana binsa, to yana da yarinyar mace, ashe ta tana son Babikil Khurami. Sannan malamin ya rashin lafiya, da ya mutu sai ta ce to dakata, kai ma kana son? Ce to bashi, zan gaya wa almajiransa cewa ruhinsa ya tashi ya komo jikinka, saboda ba sai an sake ɗaure ba ni da ta kaba, kai ne mijina, kowa yake bin sa ibika. Shikenan kawai sai aka yi haka, sai aka yadda. Shedan da zuciya sai miƙe ƙafa aka dinga bi, shi ma sai ce ya halatta shan giya, ya halatta zina, ya halatta caca, a iya zama ba sai an yi sallah ba. Malam ba matasa aka dinga gayya gari gari aka taho nan ba, ta zama mafakar kowane shege, aka yi ta cika. Malam zamanin Mu'tasim billahi ya ga abin fa ya ɓaci, aka shirya runduna ta soja suka je aka yi wa sojojin nan ragarga fata-fata da saboda iyaransu suke, in aka samu nasara kansu da wani abin da aka halatta mu za a daina. Samari da 'yan mata aka cika ana ta masha'a. Sai ya sake ture wa'yansu, aka sake musu raga-raga. To yana da ambasa, Sai ce an basa ne irge. In ya je aka karya shi, to kuma sai dai a fito na fito tsakanin musulunci da kafirci, dan ni zan fita. To an basa ije ya tafi can, da ya dawo ya durƙusa, ya gaisuwa, ya sara, ya ce garin ai babu shi, na mai da shi lebar. Wuta ya gani ya shiga da kansa saboda bala'in da ya gani ta fitar wahala. Sai maganin sau dole irin wannan shigantaka sai da mulki. Fata-fata yi masa. Wata nasuku minal baɗiniya, da tanasuki daga baɗiniya, su ma ƙungiya ce. Tanasukul arwa, ran wane ya shiga wane ya shiga wane ya shiga wane, daga annabawa sannan sahabbai sannan wane ne wane dan wane dan wane, duk ran wane ya shiga wane, shikenan.
Waɗayyarati.
Waɗayyara da kuma ɗayyara minar rawafi da rafida, su ma ɗayyara sun ɗauko maganan ne daga Ja'far Ɗayyar da ya shahada a Mu'uta. To ya suka ɗauko ɗansa, ɗan Abdullahi bin Ja'far, sai suka ce shi ne suka saka shi a gaba bayan ya wuce. Ci ai ran wannan yana jikinsa, saboda haka su suna wato da fuffuke suna tashi, su ma suka fidda firka suke ta ɗora mutane a kai.
وكذلك
Man yartaba wanda ya furci da ilahiyatul lahi, ce Allah ubangiji ne da kuma kaɗaitakarsa, ita kada annahu gairu hayyin, sai dai kudurca ba mai rai bane, Allah ba rayayye bane,
ووحدانيته ولكنه أو غير قديم.
Au kuma ubangiji ba kadimi bane. To nan kusa da kusan abun nan anan shine irin itikadin yau na zamani yana da makamanci da wannan. Shi ubangiji a gurin mutanen zamani is constitutional monarch, constitutional monarch, wato sarki ne mara iko, ya gama halitta kuma ba shi da sawa, ba shi da katabus. Shi sa duk abin da za a duniya na mulki ko ta na tattali, to ba za a sa Allah ba, ba shi da hannu a ciki. Kurin kowa ya abin da ya ga dama, a ci mushi a shagiya, aljanna ta mai rabo. Na an magana ce wani ba magana addini ba ce. To wannan ne yana cikin firka mara kyau da aka shigo da musulmi, su ne wanda yanzu ake kiransa mai wannan da turancin zamani, a'a, secularism. Secularism shine wannan. Allah ba shi da wani iko, ba shi da sa, ba shi da hanawa, kowa abin da ya ga dama kuran. Amin.
وأنه مهدس.
Wato abin fa ya ci mu, ya fa ya ci mu. Dan kasuwan yau zai saka zuciya an kai magana ce ba fa sha'anin addini bane wannan, wai Allah ba shi da hannu a ciki. In siyasa ce, ba magana addini ake, maganar siyasa. Allah kuma sai ya tambayi kowa dare da awawa. Mutane dafi dai ya shiga, ba san ya shige su ba. Mu annahu muhdasan, ko kuma wanda ya ce Allah fararre ne, aw musawwarun, musawwarun in musawwir ne shine al-musawwir mai sura, musawwar abun surantawa.
To aw
Da huwa lada, ko ya da awar Allah yana da da, Ko ya tabce Allah yana da aboki lullubi mace ta aure,
أو صاحبة. أو والدا.
Ko kuma Allah yana da mahaifi.
أو أنه متولد
min shay'in, ko kuma ya samu ne daga wani abu ko ta madda da ta samar da Allah, Ko kuma ya kasance ne daga wannan abun.
أو كائن. أو أن ma'ahu
fil azali shay'an qadiman gairahu, ko cewa tare da shi tun azal akwai wani abu da yake kadimi tare da ubangiji.
أو أن ثم
Samma sani lil alami siwahu, ko kuma akwai wanda ya alam ba shi Allah ba.
أو
mudabbiran gairahu, ko kuma mai tafi da sha'anin halitta ba Allah ba.
فذلك كله
Kufurun bi ijma'il muslimina, baki wannan ka baki ɗayansa kafirci ne da ijma'in musulmi.
كقول الإلهيين.
Min al-falasifati, kamar faɗar ilahiyin min al-falasifa, daga ma'abota falsafa, wal munajjimina, da ma'abota taurari, wadda ba'iyin, wadda kuma ma'abota ɗabi'a. Wannan duk su ma firƙa ce. Falasifa ga maganganun da suke faɗa daga hayula, sannan aka sami al'uqul al'ashara, sannan aka sami al'anasir al'arba'a, ita ce ƙasa da ruwa da wuta Da iska. To wannan da shi suke gina komai. Yanzu shine ake ɗora mutane a kai. Idan za a yi aure, mutum ya istikhara, sai ya ce ba kai komai ba, sai a je wajen masu wannan ra'ayin na falasifa, sai a ce kawo sunan matar, a kawo nasa, sai a ce shi ruwa ne, ita kuma wuta. Shikenan, Allah ya daina komai. To wannan yana daga cikin mugun abu, shi ma alkali zai tafi gida yake ta lissafa mana dan amana. Saka wanda alheri. Da munajjimin, ma'abota taurari, su kuma ma'abota taurari ba wai sanin lokaci ba, su san lokacin huɗu rana da faɗuwarta da kamawar wata da kuma lokacin damuna da makamantansu, wannan shari'a daidai ne. Amma a ba wannan tasiri cewa shine zai naɗa mutum, zai tuɓa mutum, rai yana cikin wannan, da mutuwa da rayuwa da lafiya da rashinta, to wannan ya shiga cikin kafirci. Da koma ɗaba'iyin, wacce kowane abu ɗabi'a ce kawai, magana nature, ba Allah ne ke yin abu kawai, nature ne, kaza is natural.
وكذلك من ادعى
Jalasatan lahi, waƙa wanda ya da'awa cewa yana zama da Ubangiji subhanahu wata'ala.
وأروج
Kaga yake cewa wani mai son girma a ci ba mai karatunsa, sun suka ce bari ku gwada shi ku ji sharrinsa. Sai Allah na gaishe ka, ce na yi zaton haka. Eh, subhanallah. Wato hawa malam san zuciya, Allah karɓa mu da shi. Da Ahmad zalasa tallace yana zama da Allah, wal khuruja wal uruja yana hawa al'arshi, tafi inda Allah yake.
ومكالمة
Wato yana da zance da Ubangiji subhanahu wataala.
أو حلوله
fi ahadil ashkhasi, ko kuma Ubangiji yana sauka jikin wa'ansu mutane.
كقول
Ba'adil mutasawwifa, kamar fadar ba'arin masu sufanci.
والباطنية.
Wal badiniya wan nasara.
والنصارى.
Da nasara da qaramida.
والقرامطة.
Da qaramida duk suna fadar haka, amma an ce shi ma wannan na ba'adil mutasawwifan ba haka ba ne, ba sa fadar wannan. Akwai nasin mutasawwifa sun da suke cewa in mutum ya safa'i ya samu wusuli, to kuma zunubi ba zai bata masa komai ba, sai ya zanarsa, ya luwaɗinsa, ya satarsa, ya komai, wanda a nan garin na sun akwai masu wannan. Su ne ake ce da su yan hakika, ba ruwansu da zancen wani abu da wani haramun ko menene, duk abin da suka dama za su. To ne su ne ba'adul gulatul mutasawwifa. Amin.
وكذلك
Haka ɗau ala kufri man qala bi qidamil alami aw baqa'ihi. Haka nan muke yanka da kafircin wanda ya ce alam kadimi ne ko kuma baqa'ihi wanzaje ne.
أو شك في
Ko ya ko kwanto a wannan.
ذلك بعض
Falasifa, a bisa tafarkin shashen falasifa wadda hariya. Ka san su a falasifa a cikin riyadiyat, a nan matsala take. Ka san da duk wanda aka gan shi da littafin falsafa sai a ce kafiri ne. To sai da Hujjatul Islami da Gazali ya zo, sai ce to wai a cikin falsafan nan me kafirci? Muna ta faɗa kowa yana ƙi, amma ba mu san meye ba. To kar mu zama makafi muna harbi. Makawan ya taɓa kibiya harbi ko bindiga, in ta samu wani abu kawai tsautsayi ne, sa'a aka yi, ma ba wai dacewa yi ba. Ce to haka yake, sai mun bincika. Shine ya ɗauki falsafar ya dinga karanta ta, ya dinga karanta ta, sai da shekara 2 da ƙwaƙwalwa irin tasa. Sannan ya ɗauki shekara 2 yana karanta ta, yana sallah, yana roƙon Ubangiji ya buɗa masa. Da ya zo wannan a cikin shekara ta 4, ya ce sai da ya ji a ransa in dai masanin falsafa ne a doron ƙasa, in bai fi shi ba shi ma bai fi shi ba. To shine ya fitar a cikin littafinsa Al-Munqizu min ad-Dalal, shine ya fitar da wannan, ya ce abu uku wanda duk ya ƙudurin su kafiri ne, su ukun ya gano a ciki, sauran kuma fasikanci ne. Ɗaya a ciki cewa alam kadimi ne kamar da Ubangiji kadimi. Sannan sun yadda cewa wato Ubangiji ya san abu a dunkule, amma bai shin su dalla-dalla ba.
Ko ya san dunkula ma bai san yanyanke ba. Sannan in kiyama ta tashi, Allah ba zai tashi jiki ba, ruhi kawai za a tasa. Sai ce wanda duk ya kudura wannan kafiri ne, shi ne hutar da musulmi. Amin. Ko qala bi tanasukil arwahi, ko ya faɗa tanasukil arwahi, shiga jikunkuna, galiha abadan abadal abadi fil ashkhas, wato ba ran da rai zai kare, da fita daga jikin wancan ne ya koma wancan. Wanda ya faɗi wannan shi ma.
Wata azibiha.
Aw tan'imiha.
Aw tan'imuha.
Aw tanqumiha fiha bi hasabi zakaiha wa khubsiha, wato azabarta ko ni'imarta ya danganta ne da tsarkinta ko kuma muninta. Sai ta fita daga wancan ta koma can, inda a nan mugun mutum ne to sai ta koma jikin wani ta sha wuya, kuma ya sanar ta koma wani, in kuma kirki ne sai shiga gurin wani ya ji daɗi. Wanda ya faɗi wannan shi ma kafiri ne.
Wa kazalika man ittarafa
bil ilahiyyati wal wahdaniyati, haka wanda ya yi irare da uluhiyya ta ubangiji da kadaitakarsa,
walakinahu
jahadan nubuwata min asaliha umuman, sai dai ya musanya annabta daga asalinta gaba ɗaya, babu wani annabi a duniya ba abin da Allah ya aiko.
Aw nubuwata
nabiyina sallallahu alaihi khususan, ko kuma yayi musun annabta annabi sallallahu alaihi ita kadai.
Aw ahadin
min al-anbiya'i, ko kuma ɗaya daga cikin annabawa wanda ubangiji ya nassi faɗa a Qur'ani, ilmihi bi zalika, bayan ya san Qur'ani ya faɗi wannan, kafirun bilarai fi kafiri ne ba tare da wato hukunto ba. Kal barahima, akwai barahima
wa mu'azzim
yahudi, da mafi yawan yahudawa, urusiya minan nasara, su ma masu wani bin urusi ne su ma.
wal urusi Wal gurabiyati.
Wal gurabiya, da kuma gurabiya min rawafidi, daga cikin rafida shi'a, wanda suka raya kana da mabu'usa ilaihi wato sai na Ali shi Allah ya aiko Jibrilu, amma sai Jibrilu ya kuskure ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sune gurabiya.
min za'imina anna aliyan jibrilu,
Kal mu'addila, mu'addila wanda suka cire wa Allah dukkan wata sifa ta kamala.
Wal qaramidati.
Wal ismailiya, duk wannan ɗaya ne. Wal ambariya, shi wancan da na gaya muku ala ambari, shi ma da tafiyar ƙasa ce minar rafida, da cikin wa'annan dai shi'a.
Min ar-rafidati.
Rafida.
Wa in kana ba'd ha'ula'i qad ashraku fi kufr akhar ma man qablahu.
Tare da cewa wa'annan koda sun kasance ashara ko fi kufri akhara, a cikin wani kafirci ma'a man qablahum, tare da wanda suke gabanin su sun hada akan wannan.
Wa kazalika man ɗana bil wahdaniyati.
Hakanan wanda ya addini da kadaitaka, ya ce Allah ɗaya ne, wasu hatin nubuwa, da angancin annabta, wani buwacin nabi na sallama, da annabcin annabi sallama.
Walakin jawwaza alal anbiya
il kaziba fi ma atawbihi, sai da ya halatta wa annabawa yin ƙarya cikin abin da suka zo da shi. Yadda a fi zalikal masalahata, ya faɗi cewa maslaha ce ta zo saboda rayawarsa, yadda iha, ko bai faɗi maslaha ba, kafirun bi ijma'in, wannan kafiri ne da ijma'i. Kal mutafalsifina, kamar mutafalsifun dal baɗiniya, da shashen baɗiniya, war rawafidi, da shashen rafida, wa gulatil mutasawwifa, da kuma sufaye masu wuce gona da iri, wa ashabil ibahati, da ma'abota halacci. To nan ne magana da na faɗa ɗazu, shi gulatil mutasawwif su ne da ashabul ibaha, cewa duk abin da yake haramun ba komai a halitta shi a yi. To yanzu duk ibahiyya ta shige mutane, tura duk sun yada wannan. Sai ga namiji wajen aure baya jin nauyin ya fara saduwa da mace kafin ya aure ta, yana ganin ba komai, ita ma kuma ta yadda, sai bayan sun wani kuma zo su yi aure. Ka gane? To duk abin irin Allah saka malamin nan da alheri wannan, subhanallah.
Inna haula'i za'amu, wayannan sun raya anna zawahirar shar'i, haƙiƙa zahirin shari'a, albihin rusulu, da mafi yawan abin da manzanni suka zo da shi daga labarai, kana wa yakunu, abin da ya kasance da wanda zai kasance, min umuril akhirati, na al'amuran lahira, da hashar, da taro da za a yi, da taron kiyama, da wuta na aljanna, wa nari, da wuta, shay'un, ba komai ba ne, ala muqtada lafaziha faziha muhumi khidabiha, abu samu muqtada na lafazin da fahimtar zancen, bai duk babu.
وأكثر ما جاء من الأخبار أما ويكون من أمور والحشر والقيامة والجنة والنار ليس منها مقتضى اللفظ وإنما خطبوا على
Khadabu bihil khalqa la jihatil maslahati lahum, sun yi wa mutane bayan Allah bayani ne a kansu don fuskar maslaha gare su annabawan.
لهم إذ لم يمكنهم
Kinuhum tasrihu liqusuri afhamihim, ba za a iya bayyana musu a fili ba saboda hankalinsu ba zai kai ba.
فمضمن
Faqalatin ibdali shara'i, wato dunkulallen abin da yake cikin maganarsu shine wato ibdali shara'i, rushe shari'o'i gaba ɗaya, awamiri wan nawahi, da kuma tozaltar da umarni da hani, wata kazibin rusuli, da kuma ƙaryata manzanni, wal irtiyabu fi ma atawbihi, da kuma kokanto cikin abin da suka zo da shi.
تعطيل وارتباب
Mafi yawan mutane yau duk a wannan aiki, in ka kalli mutane yau duk abin da suke ciki suna kama ba wuta ba aljanna ba zancen lahira. Ka faɗa cewa ya je ya gani, yana ganin kamar mai sauƙi ya faɗa. Duk sun shiga cikin wa'annan fannoni yanzu gaba ɗaya. Kaga wannan shi ga Karl Marx, kaga ra'ayinsa ne wannan, cewa ba magana wannan kawai kamar an yi ne don a yaudar mutane, kamar yaro ne yana kuka a ci masa gadon gwaigwai nan, wai sai ya tsorata dan ba don gwaigwai din a ci gado nan, wai duk annaba haka suke wa mutane. To mutane sun ɗau wannan dafa.
وكذلك من أضاف إلى
Nabi na sallallahu ta'ammudal kazibi, haka wanda ya danganta wa annabi mai tsira da wancan Allah gangantar ƙarya fi ma ballagahu, cikin abin da ya isar kuma ya ba da labari da shi,
وأخبر أو شك في صدقه
ko ya kokonto a cikin gaskiyar annabi alaihi salam, ko kuma ya sabbahu, kuma ya zagi annabi alaihi salam, lam yuballigh, ko ya ce ai bai isar da sako ba, haffa bihi, ko kuma ya wulakantar da shi, din min al-anbiya'i, ko da ɗaya daga cikin annabawa, alaihim, ko kuma ya wulakantar da su, azahum, ko kuma ya cutatar da su, nabiyan, ko ya kashe wani annabi, aw harabahu, ko ya yaƙe shi, kafirun bi ijma'in, wannan kafirin da ijma'in musulmin duniya.
أو سبه أو قال إنه أو استخف أو بأحد أو أزرى أو أو قتل أو حارب فهو
To a tsaye haka na? To shi kenan. Kazaluka na fakir man zaba mazhaba ba adul qudama, sai ma wani rikici ne. Allah saka mu da alheri. Wannan duk a kunshe suke a cikin abu, dafi ne gashi nan. To yana tattara inasa inasa zai shiga gida, shi sake tattara yake tai mana bayani amana. In ya shiga gida shi kenan, ci ya bar mana abu ya rage namu kuma. To yanzu malam a ce rayuwar musulmi za ta yi ba malamai waɗannan duk sharrin da suke cikin wannan ƙungiyoyin da ya lissafa, dan ba fito da su za a yi bayani filla filla ba. Lokacin da wanda duk mutane za su tsindo ba sani ba, ba su sani ba. Dan karance karance ta intanet ba inda za ka gane wannan. Ko mutum yana ganin malamai ba a bakin komai suke, wai fassara kawai suke ja baki su fassara, ba shine malanta ba. Sanin karatu na hakika abin da annabi alaihi salam zo da shi da dafin da aka cuso a ciki, wannan mutum za a kai shi cikin ƙuryar wuta a banki, ba ruwan Allah da wannan. To shine yake ta fito da su a hankali a hankali. Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.